Idan kana so ka san bambanci tsakanin 8 bit da kuma 10 bit color wanda na dinga bayani a bidiyoyi na na baya, to kar ka sha wahala. Ka zo bidiyon da ya kamata ka tsaya. What's up, curious guys? Yau zan ga muku bambanci tsakanin 8 bit, 10 bit da kuma in akwai na gaba da shi, wato irin kamar 16 bit kenan, wanda wasu kyamarori suke daukawa. Idan ka ja ka ce maka 8 bit ko kuma 10 bit, to wannan yana nuna maka yawan kalolin da kyamaran ka zai iya gani ne, wanda haka yana nufin cewa idan yana iya daukan 10 bit, to zai iya kallon kaloli da yawa ne kuma ya dauki wannan kaloli da yawa ne fiye da kyamarar da yake iya daukan 8 bit video kawai. Sannan kuma akwai irin haka ma a screen, ma'ana dai ko da an samu wani kyamaran da ya iya daukan 10 bit, idan screen na wayanka ba zai iya nuna wayannan 10 bit colors din ba, to har yanzu akwai kalolin da kyamaran ya dauka wanda kuma screen na wayanka ba zai iya nuna maka su ba. Abin da ya kamata ku sani a nan shine akwai wasu professional cameras inda za su iya shooting na kusan 16 bit na video. Sannan kuma ga mafi saukin bambancin da zaka iya ganewa a tsakanin 8 bit, 10 bit da kuma 16 bit colors. Kamar yadda idan ka lura sosai za ka kalli shi wannan 8 bit din bai da kaloli da yawa, wanda hakan zai saka a irin wurin da yake da gradient haka, kamar irin wurin da ya kasance wani launi ya sauka, wani launi ya karba, to zai kasance jagged ne, zai kasance zaka iya ganin layukan wayannan color din, saboda kalolin da zai iya nunawa ko kuma kalolin da zai iya daukawa ba su da yawa, wanda idan ka hada shi da wanda zai iya daukan kaloli da yawa ko kuma wanda zai iya nuna kaloli da yawa, za ka kalli kawai ya baka wannan smooth gradient din ne ba tare da ya nuna maka ga inda wannan kalon ya kare, ga inda wani kalo ya fara ba. Idan kyamaran ka zai iya daukan 8 bit ko kuma wayan ka zai iya nuna 8 bit colors, to haka yana nufin zai iya nuna kalolin da ya kai kusan miliyan 16.8. Sannan kuma idan kyamarar ko kuma screen na wayanka zai iya nuna 10 bit colors, haka yana nufin cewa zai iya bambance tsakanin kaloli sama da biliyan 1 kenan. Sannan kuma idan 12 bit ne, to zai iya bambance tsakanin kaloli biliyan 68 kenan. Idan kuma 16 bit ne kuma fa? Idan 16 bit ne, zai iya bambance tsakanin kalolin da ya kai kusan biliyan 281. Wai wannan fa kaloli ne da yawa. Wato fa idan muna ci gaba da bunkasa a duniyar fasaha, za mu ga cewa kyamarori da kuma screen na wayanmu za su iya kallo ko kuma su nuna kalan da daidai wanda idonmu yake kallo. Bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai.